Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Kar ku mance, tashar Arewa 24 ba abin da bata taɓo muku ba. Taɓa kiɗa, taɓa karatu. Yanzu za mu je filin mu shakata don a ɗan girgije, gari fa ya waye. Malam Nasir.
To Dina da yana ganin
Mu je mu shakata, ku ƙyale shi kawai, bari mu je mu shakata.
To masu kallon mu, ga wannan.
Mu so juna arewa, mu so juna, mu so juna arewa, mu so juna. Babbar ganga nake dokawa, amma zance take ga mai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne yan uwa, sai mai hankali yake ganewa.
Babbar ganga yake dokawa, amma zance take ga mai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne yan uwa, sai mai hankali yake ganewa.
Babbar ganga nake dokawa, amma zance take ga mai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne yan uwa, da sarewar kiɗa muke faɗakarwa. Magana ce suke akan addini na, kimani na shekarun su sa'anni na, suna yin musu kamar su wuce gona. Sai na ji zantukan suna so raina, sai na matso nufin hani a yi mummuna. Sadaka ce hani da aiki mummuna. Ce yan uwa ku yo sauraro na, ɗayan ya ce da ni in rufe bakina. Me na sani ma akan addini na, bayan ni kiɗa nake dokawa. Maganar ɗan uwan fata yi mini muni, na ce ɗan uwa na gwanda ka zage ni, ko dai so kake ka kakkafirta ni, kuma ni ba ni faɗa ko an cuce ni. Duba hadisi iza ta kalmar musulmani, sai da na kai ƙarshe kana ya dube ni. Ya ce ɗan uwa Habibu ka yafe ni, ashe wasu cikin ku sun san addini. Na ce hana ku jayayya ya kawo ni, mu da sarewar kiɗa muke faɗakarwa.
Babbar ganga yake dukawa, amma zance take ga mai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne yan uwa, sai mai hankali yake ganewa.
Talakan nan gwani wajen aikin ƙarfi, mai aikin gini ya sare ice kaifi. Mutumin naku haihuwar kankara, in ka kiran Habibu datti fa ba laifi, ko ka haɗa da lafazi faɗi ba haufi. Allah shi ka sa rago samun ƙarfi, sannan shi ka zaɓi talaka marar ƙarfi. A cikin sa'o'i ya ɗaga shi ya ce ya fi, ba wanda zai hana ko ta yi mai zafi. Masani ɗan kaɗan na ilmu marar zurfi, Habibu lafazin kuɗan kan ƙarfi, Aular Islamiyya nake koyarwa.
Babbar ganga yake dukawa, amma zance take ga mai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne yan uwa, sai mai hankali yake ganewa.
Hausa Fulani muna ƙaunar juna, wannan muna ganin kimar juna. Can asali da tushiya marashin ƙuna, a arewar ƙasar mu mun gama ko'ina. Mun ratsa cikin kuɗin mun zazzauna, ga neman na kai da safe dare rana. Can a kuɗin da an gane mu ana nuna, duk inda dai Bahaushe yake yare na.
Mu ba zana. Za a ga mai shigar mutunci na yare na. Mai kamalar da rabbi yayi wa bahaushe na. Kamar yi shigar su halittar mu bata izana. Sai mai godiya a gun mahalicci na. In ga ɗan kuɗin ya gane na yare na. Ya ga kamala a gunsa bahaushe na. Sai kaga ya kira kamala mai yana raina. Kar da ka damu gode Allah sarki na. Ya ga kamala alamai yare na. In muka ga ɗan uwa kamar mu haɗe juna. Ba bambancin na Kano ko na Katsina. Kyawun ta'ada muke nunawa.
Babbar ganga yake dukawa, amma zance take ga bai ganewa. Kukan kurciya jawabi ne 'yan uwa, sai mai hankali yake ganewa.
To masu kallon mu, wannan kenan. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga kundinmu na gabatar da harkoki irin na rahotanni.
Rahoto.
To Dina, wani rahoto muke ɗauke da shi ne ko kuma dai na ga
Ai gara kada mu fasa kwan, gara masu kallo su gani, an ce gani ya kori ji.
Gani ya kori ji.
Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu don ku ga rahoton da muke ɗauke da shi a safiyar yau.
To bismillah masu kallon mu.
Menene kankara? Kowa yana da irin fasarar da zai iya ba ma wannan kalma ta kankara. Amma ne ni a nawa fasarar, kankara ruwa ne da aka daskarar da ita a cikin na'urar sanyaya ruwa ko kuma injin da aka tanada domin yin haka, ta dunkule ta zama dutse. Kankara ana samunta ne ta hanyar sanya ruwa a cikin na'urar sanyaya ruwa ko kuma injin da aka tanada domin yin kankarar, wato gidan kankara, inda a turanci ake kiran shi cool room. Kankara yana da matuƙar amfani ga al'ummarmu ta hanyoyi daban-daban. Kankarar nan an ɗauke ta a matsayin sana'a, domin kuwa mutane suna yin ta suna samun riba da kuma taimakawa al'ummarmu. Amma komi mai amfani aka ce baya rasa naƙasu, domin kuwa likitoci sun ce yawan amfani da kankara yana da nashi illolin.
Yadda muke yin kankaran nan, idan mutum yana so ya yi, yana zai sami shi kansa wanda muke kira gidan kankara. Shi wannan gidan kankara yana da babba da ƙarami, ya danganta da iyaka mutum kuɗin da yake so wanda zai iya amfani da shi. Idan ka same shi kuma, sai ka sami wuri inda wuta take, ko ka samu janareto ko kuma ka sami inda wuta take. Sannan sai a ajiye, sai a nemi ruwa da leda, sai a ƙuƙƙulla shi, sai a sassaka shi a ciki, a shirya shi. Idan an gama shirya shi, an gama komai da komai, sannan sai a kulle, sai a rufe, sai a kunna. Idan aka kunna kwana ɗaya ko kwana 2, shikenan yayi, kuma sai a buɗe, sai a zo a saida.
Shi wannan gidan kankaran yayi yake ne? Ɗan fasalta mana shi.
To shi gidan kankara, kamar yadda na gaya miki, yana nan girma ne da girma, ya danganta da inda mutum yake so. Za a gan shi haka a tsaye zai kai kamar kafa 5 haka, faɗinsa haka zai kai kamar kafa 2.5, sannan zurfinsa zai kai kamar kafa 2.5.
Ana sayan kankaran nan kuwa sosai?
Ana sayan kankara sosai daga domin kusan ko ina an raja a kan wannan kankara, domin ita ne ake samu masu lemo su sayar, masu fiya wata, masu komai, kai an raja duk kayan sanyi bai yiwuwa sai da abin nan kankara. Saboda haka ana samun bunƙasa akan ɓangaren kankara sosai da gaske.
To a ganinka kankarar nan yana bayar da gudunmawa ne a al'ummar mu koko?
Ai wannan kankara tana ba da gudunmawa 100% domin sanadiyyar ita wannan kankara ce ta sa muka zauna a nan wajen. Domin mun gama karatu, duk inda za a je mun je, daga ƙarshe muka zo muka rungumi wannan sana'a, ita take ba mu ci da sha komai da komai. Kuma bayan haka mutanen gari da ko ina dai an raja akan wannan. Ya ka ga yara sun zo suna tallar ruwa, dukkansu waɗannan sai ga su ma ba ƙaramin gudunmawa wannan kankara take kawo mutane ba.
Wannan harka ce ita kamar mai lokaci ko kuma mai season dai haka. Yanzu za ki iya jin ta ta tashi, kuma wani lokaci za ki ga ta ƙara kuɗi. Ita dai ba ta dai da takamaiman farashi, kuma ba ta da standard dai kuɗi a siyarwa. Yauwa.
Nawa ake sayar da ita yanzu?
Eh, yanzu dai ba yanda ba ma siyarwa, ana saida ta ₦40, ₦50, har 30 ma in aka samu mai siya ana iya siyar mai da ita.
Da kankara tana kaiwa 150, 120, Yanzu kuma ya koma ₦30, to me ya jawo haka?
Eh, gaskiya abin da yake kawo wannan matsalar rashin wuta. Har in aka ce ba wuta ko kuma an samu ruwan sama mai yawa da iska, to shine za a samu matsalar rashin wuta. To dole kuma wajen da muke zuwa siya, in da sun siyar mana ita ₦20 ko 40, in suka ga masu zuwa neman ta da yawa sai su ƙara mana kuɗi, sai su kai mana ita kamar ₦80, 70, ba da yanda dai ba ta kama mu kuma muka zo sai mu ɗan ɗora riban mu a kai, abin dai da za mu siyar mu samu haka shi ne.
Ok, to rashin wuta ne kenan yake kawo tsadanta da sauƙinta.
Shi ne babban abin da yake kawo tsadar ƙanƙara, rashin wuta. Har idan za a ce muna da wuta ko yaushe ko ina, babu yanda za a yi ƙanƙara ta tashi.
Wani lokacin ana siyo ta kamar ₦20, za a saida 30. Wani lokacin muna siyan ta 70, 80, 100 ma wani lokacin har 150 muna siyan ta a kula. Mu kuma muna saida ta kamar 200 haka.
Amfaninta tun da ka'ida, tun da zafi ya yi yawa, dole sai an yi kankaran nan an ji an zuba ta a cikin lemun da za a sha a yi sanyi tukwana. Shi ne sa amfaninta yi.
Kamar harkokinmu na lemo haka, yana taimaka mana ta ɓangaren sai da kayan lemonmu. Domin idan ba kankara mutane ba su riƙa siya ba. Dalilin kankara da muka sanya kayan mu za su ɗau sanyi, za mu samu ciniki. Sannan kuma idan da ranar da aka ce kankara ta samu wannan ɗagi na farashi, to mu kanmu ba mu ji daɗi ba.
Masu kallon mu, kun ji bayani akan ƙanƙara. Kun ga alfanunsa ga al'umma kuma kun ji naƙasinsa idan aka sha shi da yawa. A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu. Sunana Maryam Gwani daga Arewa 24.
To masu kallonmu, da fatan waɗannan shirye-shirye da kuma rahoton nan da muka kawo muku na musamman ya ilmantar, ya nishaɗantar kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya. Wannan shiri na
Kasan dama mahimmancin wannan tashar tamu kenan ta Arewa 24, za mu ilmantar, mu nishaɗantar, kuma mu ƙara wayan ma mutane da kai.
ta Arewa 24. Mu nishaɗantar. Me yasa na ji a maganar da kika zo faɗan nishaɗantarwa sai na ji kin kaurara abin.
Oh, na ƙara nisawa. Waye bai san nishaɗi?
Wato a nishaɗantar da kyau da kuma ilmantar.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, sa muka kawo shi a cikin harshen Hausa. Arewa 24 tasha ce wadda take akan Nilesat, tauraron ɗan Adam, kuma take watsa muku shirye-shirye wanda na tabbata kuna jin daɗin su a harshen Hausa don fahimtar masu sauraron mu.
To da fatan masu kallon mu za ku kasance tare da Arewa 24 don ganin daɗaɗɗen shirye-shirye masu ilmantarwa kamar yadda abokiyar aikina ta bayyana muku.
Ƙwarai. To a madadin ma'aikatanmu, ni Dina Balkis Mu'azu da muke cewa Arewa 24 na muku barka da kwana.
To Nasir Sani sai mun haɗa wani shiri na gaba.